Mutane sun fara gajiya da irin ruguze-ruguzen da Abba Gida Gida zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano yake yi. Tun bayan dai ruguze-ruguzen dai da Abba Gida Gida yake ta yi a jihar Kano, yanzu ta fara kaiwa ga irin gidajen kan hanyar nan na mutane. Inda a yanzu an rushe gidan wani bawan Allah, inda a yanzu yake fito yake cewa shi yanzu bai san inda zai sa iyalinsa ba, an koro shi da shi da iyalinsa kan titi. Ya rasa inda zai sa kansa, kuma gidansa ba ƙaramin kuɗi ya kashe mai ba gurin gina wannan gidan nashi. Mai saurare, ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, domin za mu sa ma ɗan kaɗan daga cikin wannan bidiyo ɗin wannan bawan Allah da ya yi, za mu sa ma ka kalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka, sannunmu da jibirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Mai saurare, idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar isa ga sababbin bidiyoyinmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Bayan mutane sun fara gajiya da irin wa'annan ruguze-ruguzen da Abba Gida Gida yake yi, inda ko a da yawanci mutane zaka ga ana son Abba Gida Gida sosai, amma yanzu gaskiya ba kowa ne yake son Abba Gida Gida ba. Amma ban ce har yanzu akwai mutanen da ba sa son shi ba, don har yanzu Abba Gida Gida ana son shi a jihar Kano. Bayan wannan ruguze-ruguze ɗin da yake ta yi, inda mutane da dama wasu sun goya mai baya akan ya ci gaba da wa'annan ruguze-ruguze ɗin da yake yi, don wai duk titin da duk ginin da aka gina akan hanya ba tare da ƙa'ida ba ya rushe shi. Inda ake cewa Abba Gida Gida wa'annan irin ruguze-ruguzen da yake yi mutane yake kassarawa da tattalin arzikin jihar Kano, don duk wa'annan mutanen da za a biya da wa'annan ruguze-ruguze ɗin da za a yi, ba a cikin kuɗin kowa za a ɗauka ba, sai a cikin ɗan talaka. Don duk a cikin kuɗin talakawa ake ɗaukan wa'annan kuɗi ake ta amfani da su, inda mutane suke cewa Abba Gida Gida kamata ya tsaya ya nutsu ya saito lamarin jihar Kano, ba akan wasu ruguze-ruguzen gina ne ba, ya kyala wannan a daban. Ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka.